To yau akwai mai da raddi, akwai kuma magana akan carbin. Tunda ya ƙi fitowa, ya harba ya laɓe. To ina ga wannan ma jarrabawa ya samu. Wallahi ba dan jarrabawa ya samu bai kamata ya wannan magana ba. Ai kwanakin baya ɗan yi ta. Aka fara ce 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 ce, sai ta yi sanyi. To ku a ganin ku, me yasa at this very moment, at this time ya sake ta da ita? Me yasa? Bayan da ya ɗan yi ta ya laɓe, me yasa ya ta da ita wannan lokacin? Me ra'ayinka? Siyasa ko? Yes, I'm with you. Siyasa ce. Saboda 2007, 2027, it is coming. It's coming very soon. Tana zuwa. Yana neman yardan waɗanda suka ɗauki carbi addini. Su suka ɗauki carbi addini? 'Yan bidi'a. In kana son ka ambace su, ka ce Shi'a, ka ce Tijjaniya, Ƙadiriya, da sauran ƙungiyoyi na bidi'a, su a wurinsu carbi addini ne. Kai, duk wani malami da yake cewa yake magana wai carbi ana riƙe shi don ƙirge ne, wallahi ƙarya yake yi. 99 na masu riƙe carbi ba sun riƙe shi don ƙidaya ba ne, wallahi don addini ne, ibada ce. Wannan shine gaskiyar magana. 99 na masu riƙe carbi, wallahi ba su yarda cewa ba addini ba ne, ba su riƙe kuma don ƙirge ba, addini ne. Kai, wajen sufaye kan ma, suna da suka bai ma carbi, za ka tabbatar addini ne. Daga cikin sunan carbi akwai almusila, wanda zai sadar da Allah da bawansa, carbi. Daga cikinta akwai hablul auliya, igiyan waliyai, carbi. Sukan ce masa almusabbiha, mai tasbihi. Duka ce ba ibada ba, wannan suna nake da aka bata. Alatin zikiri, kayan zikiri, duka ce ba ibada ba wurinsu. A'a, da Allah ku daina yaudarar mutane. Allah, carbi ibada aka ɗauke shi. In ko ibada ne, ya zama bid'a. Me yasa ya zama bid'a? Manzo Allah bai taɓa amfani da carbi ba, bai kuma taɓa umarni ba. Kai, wallahi babu sahabi ma da ya amfani da carbi. Duk wani hadisi da ake kawo maka kan sahabi amfani da carbi, wallahi ƙarya ne. Ko ƙarya ne ko mai rauni ne. Ba ɗaya da ya inganta. In dai akan wani sahabi ya amfani da carbi, wallahi hadisin ko ƙarya ne ko mai shadidu da'af ne, mai tsananin rauni ne. Saka na manzo Allah bai amfani da carbi ba, bai kuma yi umarni a yi amfani da shi ba. Ba wani sahabin da ya amfani da carbi ko ya umarni. Kai, malaman mazhaban nan ma gabaki ɗayansu guda huɗu. Imamu Abu Hanifa ba shi ne tsohon su ba, na biyu Imamu Malik, na uku Imamu Shafi'i, na huɗu Imamu Ahmad, ba wanda ya taɓa amfani da carbi ko ya umarni da shi. Dukkansu babu. In kuma akwai ka kawo, ƙarya ne, babu. Saka carbi ba addini ba ne. Asalinsa kuma daga addinin Buda ne. Yahudawa suka runguma. Da Yahudawa suka runguma, 'yan Shi'a suka runguma. 'Yan Shi'a suka runguma, sufayen ɗariƙu suka runguma. Ya shigo cikin awwan mutanenmu, wanda shi baya ɗariƙan amma ga carbi a hannunsa. Baya ɗariƙa amma ga carbi a hannunsa saboda bai san asalinsa ba. Kamar yadda maulidi ne, daga wurin wa yake? Kirista. Shi'a suka ɗauka, sufaye suka ɗauka. Sai ga gama garin mutane shi baya ɗariƙan baya shi amma yana maulidi. Saboda ɗibge yake, bai san asalinsa ba. To kaga mu kuma dole mu haska mutane ka san asalin abu. In za ka yi, ka yi, in za ka bari, ka bari. To haka carbi yake, bai da asali a musulunci. Manzo Allah bai taɓa amfani da carbi ba, bai taɓa cewa ba a yi amfani. Kai, tsakuwan ma, hadisin tsakuwan ma bai ma inganta ba. Da aka ce matarsa ta yi, ya hana ta, ko ya umurce ta, bai ma inganta ba shi ma. To sai me kuma to? Kame kame? Kame kame? To, idan siyasa ne, sun dawo da ita ko? To ya haƙuri, an samu interrupting na distracting na wuta ne. Idan siyasa ne ta sa ya dawo da maganar carbi yanzu don ya nemi yardan sufaye 'yan ɗariƙu, saboda ƙila jihar da yake so ya fito takarar gwamna akwai 'yan ɗariƙu da yawa a wurin. To ayin wannan ne, ai ya daɗe yana bi ta ƙasa kan wannan. Domin wannan dalilin ya sa ya je rungumi ra'asul jarima yana baba, baba, baba. Babanka ta ina? Na farko da baku da alaƙa da shi ta jini, shi ba ɗan Najeriya ba ne. An san asalinsa. Ya gaya min gidansu ko wani asalinsu a Bauchi nan.
Wallahi babu. Mun san daga inda yake. Ba ɗan Najeriya ba ne, bai ma yi kama da 'yan Najeriya ba. To ta ina ya zama babanka? Shi kuma ba malamin sunna ba, balle a ce a sunnanka ne a wajen baba. Kai kuma kana ƙaryan sunna, ta ina ne zama babanka? Kaga siyasa ce. Siyasa ce. Kai, wannan siyasan ma ta sa ake rungumar su Makari, 'yan ɗariƙu. Kai, ba ma su Makari ba, muridai ma a ɗariƙa wanda ba kowa ba, shara, sai ga wai yana hoto da su. Shara a ɗariƙa ma muridai. Ya ga wai irin su waɗannan three idiots ɗin nan, wai yana rungumar su. Trash. Ka ba mu kunya. Ka ba da kunya. Ya zo sai littafin Ra'asul Jarima miliyan 1. Ra'asul Jarima. Tarihin da yake cike da ƙarairayi da kambama shi, ka zo ka saya miliyan 1. Duk fa wai siyasa ce. To amma albishirinka, mu a wannan fagen sai mu ce El-Rufai ya fi ka imani. El-Rufai ya fi Pantami imani. Kai, Muslim Muslim ma sun fi Pantami imani. A zahiri fa. Amma abin da ya ɓuya Allah ya bar kansa ne. Mu zahiri. Kun san dalilin da yasa ne wannan magana? El-Rufai lokacin da ya fito takara, arnan Kaduna suka ga cewa kaman ba zai ci ba sai in ya nemi yardansu. Ya ce ba zai nemi yardansu ba. Ba neman yardansu. Ƙuri'arsu ma ya ce baya so. Ya ɗauko musulma. Tare da cewa ka tsaye da musulman ma kuskure ne a musulunci ka tsaye da ta a matsayin deputy. Amma dai nan ba shi muke magana ba, shi ne topic ɗinmu ba. Topic ɗinmu bai nemi yardar da su ba. To kai ya kake neman ka yardar da 'yan ɗariƙo, 'yan bid'a? Baka yadda Allah shi, baka yadda qul Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u ba, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha, bi yadikal khair innaka ala kulli shay. Baka yadda da wannan ayan ba, Allah shi ke ba da mulki? Baka yadda ba? Ga Muslim Muslim ba su yadda suka yadda da kiristocin ƙasar nan ba, suka fitar da musulmi da musulmi, ba su nemi goyon bayan su ba, suka yi banza da ƙuri'arsu, kuma suka zo suka ci. Amma kai Pantami yanzu kai ne dan kana son takarar gwamna kake neman yadda 'yan ɗariƙu su rasu jarima? Wallahi El-Rufai ya fi ka imani. Muslim Muslim sun fi ka imani. Bari ka gama abun naka kuma ka zo baka ci ba, mu ga ya da ka yi. Wallahi cutan son duniya da cutan mulki ba ƙaramar cuta ba ne son mulki. Duk wanda aka jarrabe shi da cutan son duniya da cutan son mulki, wallahi da wuya ya kai labari. Dan fitintunu ne manya-manya, Allah kar ka jarrabe mu da su. Amin. Duk wanda aka jarrabe shi da wannan, wallahi ba kasafai yake kaiwa ba. Kai sai ya samu mulkin ma kuma ya samu jarrabawa a ciki. To abin da dan wannan bawan Allah ya samu kenan, ya samu jarrabawa. Tunda na ga wai da'awarsa yake mata kwaskwarima. Ko da ke dama mutane ba su fahimce shi ba ne. Lokacin tun yana nan Bauchi ne magana ce hasada ne, hasada ne. Ta bayyana ko bata bayyana ba ne, yanzu hasada ce. Carbi. Carbi. To yanzu akwai abubuwa kaman guda 10 wadda na lissafo, wadda duk wani wadda ahalin sunna ne kuma ya fahimci wannan matsalar, to zai kyamaci carbi. Amma za ka iya samun ahalin sunna ne kila bai fahimta ba, kamar yadda maulidi waɗansu ba su ɗauke shi a matsayin wani hatsari ko barazana ga musulunci ba. Amma ni da na fahimci maulidi, wallahi na fahimci maulidi barazana ne ma shari'ar musulunci. Domin da sunansa ake ɓatar da al'umma, da sunansa ake karya shari'a, da sunansa ake wulaƙanta manzon Allah. Amma akwai malaman da ahlus sunna ba su fahimci wannan hatsarin ba, sai yasa suke ba shi sassauci. Yasa suke ba shi sassauci. To carbi, wallahi in ka fahimci yadda carbi yake da waɗannan abubuwa guda 10 da dan ƙirga su, wallahi da ka kyamaci carbi. In dai ka fahimta, in baka fahimta ba kuma yana yawan baka uzuri. Ga su nan, bari ku ji su ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya, carbi ya zama shi'ar ne na ahlul bid'a. Symbol, symbol. Carbi wata alama ne na dukkan 'yan bid'an duniya. Duk wani ɗan bid'an duniya wallahi yana da carbi. Duk ɗan bid'an duniya ba wanda bai da carbi. Tun daga 'yan Shi'a, sufaye, dukkansu.
Naƙashabandiya ne, Hallutiya ne, Imbabiya ne, sun kai har ka je ga addinin Buda, har ka je ga Shaolin Temple, duk. To, idan ya zama alama ne na 'yan bidi'a, kai ahli sunna me haɗa ka da shi? Kana son ku narke ku zama daidai ne, ku yi kama da juna? Alamar su ta zama alamar ka. Wannan kawai ya isa ka kyamaci menene? Carbi, don baka son ka yi kama da su, baka son alamar su ta zama alamar ka. Kai alaman ka sunnan manzon Allah. Alamar ka menene? Sunna. Me manzon Allah yayi, me umarni, ita ce alamar ka. Da haka ma ake kiran ka ahlus sunna, mai bin sunna. Ta amma shi'ar, symbol, alama ta yan bidi'a, duk yan bidi'an duniya suna riƙe carbi. Kai ka zo kana kare shi? Wannan kawai ya isa ka kyamaci carbi. Don menene? Kar kai kama da su. Don a samu tamyiz, a samu differences tsakaninka da su. Saboda manzo Allah ya yi umarni da a saba musu. Tayyib, kun ji ɗaya? Carbi ya zama abun riya. Carbi ya zama menene? Abun riya. Kaga duk inda mutum yake yawo, yana yawo da shi, yana nuna shi mai addini ne. Hatta kai ma da ka ga ɗan bidi'a ko jahili da 'yan damfaran addini suna amfani da shi a wurin da ma bai dace ba. Yana cin goro cakam cakam amma yana ja. To lokacin da yake jan goro ɗin yake ja, wace uwar yake faɗa? Ka san dai baka isa bakinka na tauna goro kana zikiri ba, kana ambaton wani abu. Kai yana magana ma yana shewa, yana dariya, yana kada abun sa hannu, aka jima ka je yana ja. Allah, wani addini ne? Amma to me yasa ya riƙe? Ya nuna maka shi ɗin fa yana da addini, shi mai addini ne. Kai, malaman bid'a da su je damfara ofisoshin gwamnati, bayan sun sa alkyabba, alkyabban ba ta cika sai sun ɗauki carbi sun riƙe, sun riƙe a nan. Don suka je su nuna wa jahilai ma'aikatan gwamnati ce su fa masu addini ne, su fa malamai ne, amma da menene? Carbi, casbaha. Wannan kawai bai saka sai ka kyamaci carbi ba, ya zama abun riya, abun show, eye service. Bai saka kyamace shi ba. Tunda addinin musulunci ba ruwansa da riya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ala lillahi dinul khalis. Duk wani tsarkaken addini ba haɗa shi da kowa ba, shine na Allah. Bai da wata sha'iba. Haka nan carbi ya zama abun riya a wajen malaman bid'a da jahilai. Alamomi nawa? Biyu. Carbi ya zama addini a wajen jahilai. Carbi, riƙe carbi ya zama menene? Addini ne wajen jahilai. Me yasa? Wallahi ba wani jahilin da zaka same shi kamar yadda na faɗa, ya ce maka wai ya riƙe carbi ne don jos lissafi, don ya kidanya. Ba haka ba ne. Ku tambaye mu, mu da muke zuwa aikin haji official. Zaka ga duk wata mata ta je aikin haji ta sa wannan farin ka, akwai carbi a hannunta. Ragai, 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 da ta ɗakin Ka'aba ko ta tafi masallacin manzo Allah. In ta manta ma sai ta je ta ɗauko. Me ya nuna maka? Addini ne a wurinta, ibada ne. To abin da ba ibada ba aka mai da shi ibada, me ya kamata malamai su yi? Su kyamaci wannan abun kuma su faɗakar da jahilai. Can carbi da ba addini ba ne, tunda manzo Allah bai yi ba, bai ce ayi ba, sahabbai ba su yi ba, su ce ayi ba. Ba ku faɗakar da mutane ba don a bambance tsakanin tsakuwa da aya? To amma sai suna ma ɗaure mu abun gindi, kamar yadda shi wannan yayi. Yayi. Saboda na a wajen jahilai carbi addini ne mai zaman kansa. A daidai nan ina so mu ɗan yi tambihi. Wani malami daga Kano ya yi wata magana, ƙila mutane suna cewa ya yi adalci, ya yi adalci. Ya yi kuskure dai. Akwai abin da bai fahimta ba. Kuma irin waɗannan fahimtar waɗannan daƙiƙen abubuwan, in ba da Allah ya masa gamdakatar ya zauna wajen tsantsan malaman sunna ba, bai iya fahimtar su. Dan sirsa ɗinka kai kaɗai karanta littafai a wajen waye, wajen waye, ba da saka fahimta ba. Sai ka zauna wajen gogaggun malaman sunna na Saudiya, musamman ku a Madina. Cewa wai carbi a sa a matsayin halal, Kaman ai kafet ne a masallaci, kaman shiga mota ne, kaman shiga jirgi. Haba malam. Na farko tukuna kuskurenka, mu ba muna maganan halal ba ne, muna maganan sunna ne. Halal ana samun ta wajen abinci ne, da abun sha, da abun sakawa, da abun hawa. Shi ake maganan halal. Domin halal ta'arifinsa shine mubahi, mubahi kuma ta'arifinsa shine ma la yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Halal abin da kai shi baka da lada, baka da alhaki, shine halal. Kaman ka ci tuwo baka da laifi, in baka ci ba baka da laifi. In ka sha kunu baka da laifi, in baka sha baka da laifi, shine halal. Da Allah, carbi masu riƙe shi haka suka ɗauke shi a matsayin halal ne? Malam, me yasa kuke cuɗanya abu ba daidai ba ne? Jirgin saman da Bature ya yi shi, akan me ya yi shi? Halal ne. Ba magana addini a cikin aƙidarsa. Handset da ake riƙewa, ba magana addini a ciki. Kafet a masallaci, ba wanda zai hau kan kafet ya ce maka hawa kafet ɗin ibada ne, ko ya ce maka ga bambanci tsakanin masallacin da aka sa kafet ko aka sa taburma ko aka kai masallacin manzo Allah ma rubuɗi ne. Wace maka ibada ne? Hada kamanta su. Kiyasun ne ma alfarik, kiyasun ma alfarik, ba tare suke tafiya ba. A wajen Bature jirgin sama bai da alaka da addini, mota ba ta da shi, mashin bai da shi, kafet bai da shi. Amma carbi ba, waɗanda suka ƙirƙiro shi ma aƙidansu addini ne su Buda. Kuma wai masu yin sa yau a matsayin addini suke yi. Ya zaka ka zo ka haɗa su? Abinda ba su taɓa haɗuwa ba. Kuma a ce wai ya yi adalci, a ya yi rashin fahimta ne. Wallahi da wani ne ya yi, da na masa mummunan duka. Amma dai na ɗan tausasa harshe ne game da shi saboda ɗan wasu dalilai. Amma kuskure ne abin da ya faɗa. Ba su da alaƙa. Carbi addini aka ɗauke shi. 99 masu jan carbi wallahi tallahi addini ne. Kuma dan addini aka ƙirƙiro shi. Masu yi ma yau duk addini suke yi. To ya za ka zo ka haɗa su malam? Har ka ba su hukunci ɗaya. A cikin sharaɗin ƙiyasi, dole ya zanto da almuqis da almuqisu alaihi, dole a samu tashabuh, misliya, kama nan banban suke. Wannan shi asalin wanda ya ƙirƙiro shi ba magana addini a ciki. Wannan kuma da suka ƙirƙiro shi akan addini ne. Kai yanzu jayin jayin da ake ma akan meye? Wasu na ce addini ne, mu na ce ba addini ba ne, ko ba shine jayin jayin ba yanzu ne? Ai yanzu ma kan haka ne. Dan ku kun yi sassauci, wanda ai ba sassauci ba ne. Ku fito ku ga mutane carbi addinin Buda ne, addinin Kirista ne, addinin yan bid'a ne, ba mu da alaka da shi mu Ahlus Sunna. An wuce wannan. Shikenan kawai. Amma ku daina fakewa da mu kuna ɓata mana da'awa. Wallahi duk malamin sunna, duk malamin sunna zaka ga yana kwaɗaitar da mutane ne zuwa ga su aikata abin da manzon Allah ya aikata. Akan kome kuma. Duk malamin sunna zaka ga yana kwaɗaitar da mutane su yi abu mafifici, afdal, wanda yafi, ba wanda na ƙasa ba, na ƙasa ba bai ambatansa. To kai kace carbi yi da hannu yafi. To in yi da hannu yafi, ina ruwanka da carbi wanda bai fi ba? Dan ka tada fitina, dan ka kawo saɓani, dan ka gamsar da wasu, a ce kai mai sassauci ne, kai ka iya kana da usulubi, ka iya karantarwa, kai mai lallabi ne. To abin da Malam Jafar ya kira wannan ya ce munafurci ne. Ce munafurci ne. A wani bidiyo ɗinsa. Kai, akwai wata magana ma da wannan prof ɗin ya yi, wallahi ta 'yan bid'a ce, amma sai ya juya ta. Da Malam Jafar yana da rai wannan magana, da Jafar ya gano da mayar masa martani, amma ni na gano. Shi bai ambata karara ba, amma wallahi da 'yan bid'a su za su jarima ke koyi da su. Su ka san abin da suke cewa? Cewa suke yi, idan aka yi wata ibada, sai ce ina manzo Allah ya hana. Ba haka suke faɗa ba? Ya ce ina manzo Allah ya hana. Ai kun ji dukan da ne wa ɗan bid'a nan a Kibla FM, na jahiltar da shi. Kun ji ko? Wanda ya zo mun tambaya sai yake cewa wai, malam, ina ne manzon Allah ya hana riƙe carbi? Jagob. Na ce to kai jahili, ibada cewa ake ina aka hana? Ibada ba ce ina aka hana? A jahili, abin da ya kamata ka ce ina aka yi umarni. Amma ina aka hana? Sai na ce kai manzo Allah ma ya hana. Sai ce in kawo masa hadisi, sai ce manzo Allah ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki na kira ne. Fi saqin man amila amalan laysa alaihi, kai laysa nafi ne.
Amruna fa huwa, duk aikin da kai ko mun ganganta inda ba mu an mayar maka. To carbi ina umarnin manzo Allah yake? Babu. Sai sa na jahiltar da shi. Na jahilce, kai jahili ne, ka koma makaranta. Ibada ba a ce ina ka hana, sai dai menene, ina aka yi umarni. Yanzu na yi sallah ka tambaye ni ina na ga sallah, sai in ce Allah ce aqimu salata, ku tsaye da sallah, kaga ya umarni. In na yi azumi ka tambaye ni ina azumi yake, sai in ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum, kaga an yi umarni. In ka tambaye ni aikin haji ne yake, ina kai umarni, sai in ce maka Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi, kaga na ka maka umarni. In ka tambaye ni ina aka ce ai jihadi, sai in ce Allah ya ce wajahidu fi sabil, dun kawo maka. Amma ba za ka ce ina aka hana jihadi, ina aka hana sallah, trash, wawa, ba daidai ba ne wannan. To ƴan bidiya haka suke. To waɗansu yanzu sai su fake cewa to ai carbin nan ai shi ma halal ne, saboda akwai abubuwa da aka yi a zamanin manzo Allah bai yi su ba, irin su kafe ɗin nan, su mota, su jirgin sama bai je ba. To da haka kenan bari in saka muku maganar Jafar ɗin nan ku ji ta, yana da kyau. Da kuma maganar wani yaro da aboci yake, ina jin ya koma Kano, yau ya turo mini, ku ji maganar da yayi. Wannan abin da ya faɗa yaron, wallahi ya faru a nan Bauchi, kuma ina faɗa ku da ku san ya faru. Bari in kawo na Malam Jafar tukuna ku ji abin da ya faɗa, masu irin wannan salon. Amin. Amin, Allah ji kansa.
Ko yana so ya ɓadda sawu, ya shiga cikin abin nan ya fice, ya tayar da kura ya wuce ba tare da an gane ba. Jahilai su kabara suna tsammanin abin kirki yayi. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sun fi.
Da ina so in mai da shi daga farkon magana ce. Dan je in ɗauko daga asalin abin nan ɗin ne gani.
Dai idan kana so ka gane bid'a, hakikanin ta'arifin bid'a, sai ka koma littafin Abu Ishaq Ash-Shatibi, littafin al-I'tisam. Ba a taɓa wallafa littafi akan bayanin bid'a ba irin sa. Suka ce da mai shi ya kammala shi da an kare, amma sai Allah ya karɓi rayuwarsa ba tare da ya kammala littafin ba. Amma abin da ya rubuta din a yanzu
Ya haƙuri, bai koma baya ba ne, ya kamata maganar tana ɗan farko farko ne. Akwai da za su ke ɗan farko farko, ya saka mu farkon maganar Jafar ɗin. Da farkonta, farkonta kai ka bani da nan su ji kawai. Farkonta. Wannan na yi ƙoƙarin ya koma ba, bai koma ba, ko da kai mai da shi baya. Ya fara daga farko, gashi nan wannan application ɗin ne. Kai ba mu naka mu gani, yawwa naka.
Wanda ba daga taskar manzon Allah ba, to wannan ta zama bid'a diniya.
A'a, ba ita ce farko ba, ba ita ce farko ba, ba shine farko ba.
Bid'atun dalala.
Yana gaba?
Amma ba irin wancan ba.
To, to.
Za ka fahimci wannan a wannan magana ta wannan malami dan Malikiya da ya ce tariqatun fid dini. Ya faɗi wannan dan ya fitar da me tariqatun fid dunya. A'a, tariqatun fid dini, wata hanya a addini.
A baya ne fa, a baya ne wannan, ba wurin ba ne.
Muktara'a, wanda aka kago.
Ba a baya ba ne.
Ba ta faru a baya ba, yanzu mutum ya fara.
Yawwa. Yawwa, to riƙe haka. Kashe.
Ba bid'a ba ne, mota ba bid'a ba ne, malum malum babbar riga ba bid'a ba ne ba. Kaga wannan jahilci ne, duk wanda ya faɗi wannan ya ba da adireshin sa cewa shi jahili ne. Bai ma san abin da
A ka sake mai da shi daga farko. Farkon magana, farkon magana. Farkon magana tasa. Yawwa, to shi.
Mota ba bid'a ba ne, yin sama ba bid'a ba ne, makarfan ba bid'a ba ne, mota ba bid'a ba ne, malum malum babbar riga ba bid'a ba ne ba. Kaga wannan jahilci ne, duk wanda ya faɗi wannan ya ba da adireshin sa cewa shi jahili ne. Bai ma san abin da yake.
Ko jahili ko mai san rai, ko yana so ya ɓadda sawu, ya shiga cikin abin nan ya fice, ya tayar da kura ya wuce ba tare da an gane ba. Jahilai su yi kabbara suna tsammanin abin kirki yayi. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sun bai me suka yi. Dai idan kana so ka
To kun ji abin da yake cewa? Ya ce malamin da zai ce jirgin sama ai ba bidi'a ba ne, mota ba bidi'a ba ne, malum malum ba bidi'a ba ne sa. Ya ce wannan yana nuna adireshin cewa shi jahili ne, bai fahimci addini ba. Yana so ya fake jahilai kuma su masa kabbara ba su gano shi ba. To irin waɗannan abin da suke kenan. Ba kirhon ai ba bidi'a ba ne. Halal ne. Hawa jirgin sama, mota. To dama ya rasu zama bidi'a waɗannan, da addini ne? Wata wace hawa mota addini ne? Ko shiga jirgin sama? To abin da waɗannan malaman suke kenan kuma da sunan sunna. Abu bid'a ba sai abin da yake abu ne wanda yake kama da addini, aka kuma ɗauke shi addini, kuma manzo Allah bai yi ba, bai ce shine bid'a. To mota ba ta ma kama da addini, jirgin sama bai kama da addini, malum malum babban riga ba ta kama da addini. To me ya alakarsa da addini kuma bala ya ɗauke shi bid'a? Haka waɗannan malamai su suke wahalar da mutane, suna rasu jarima. Me suke faɗa? Shi ma abin da ya faɗa kenan. Da ya zo ya ce, "Ah, to kuna ce muna bidi'a, muna bidi'a, to ba kuna hawa jirgin sama kuna zuwa Makka ba? Manzo Allah ya hawa jirgin sama ne?" Sai ya ruɗe jahilai suka dinga kabbara, kamar da shi ma wannan yayi haka. Duk salon ɗaya ne. Ba ni wayan sa muku wannan abin da yake cewa da yaron nan ya faɗa ya faru a nan Bauchi shine kamar shekaru 10 da suka wuce ko ma sama da haka, wani malami ya zo daga Kano, sai aka tambaye shi game da carbi. Ya dinga, kun san dama abin da suke yi, lafo dauran, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, yana ta kawo maganganun malamai. Ka san ai duk mai son zuciya sai je fake da maganganun malamai, bai isa direct ya ce maka manzon Allah ba. Dama in malami yana so ya sa shi fa, to maganar malamai ke kawowa. Malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, ƙarshe ce to ina tare da malam wani. Tare da malam wani fa da ya ce yana tare da shi ɗin fa babu hujja. A ya dace da son zuciyarsa ne, ya dace da abin da yake so ya kare, ya dace da abin da yake so ya gamsar da sauran mutane, sai ce ya ɗauka. Amma tsakani da Allah wannan magana ka samu babu hujja. To wannan malami da ya zo ta sai ce da waye mai wannan wayan ne kan ne, waye mai wayan nan? Kuna faɗin sabin ɗinmu. Ƙarshenta da ya gama lafo don ɗinsa, kurɗe-kurɗensa, sai ce riƙe carbi halal ne, ya halatta ka riƙe carbi kai tasbihi da shi. Allah da ikonsa sai aka samu jahilai, don jahilai ne, sai suka koma suka riƙe carbinsu. Har wani ma izgili yake mana, ya taɓa zama almajirin wannan da'awan, ya ce a da kawai Malam Idrisu ya sa mun yi jifa da carbinmu, to yanzu malam wani Allah saka masa mun dawo da kayanmu. A lokacin sai Allah ya kama wannan malamin, sai ce shi ba ya riƙe carbi. Da ce a ta yanzu kai jahili da ka ɗauki maganansa, idan riƙe carbi abin kirki ne, me yasa bai riƙewa? Me yasa da ka kwaɗaitar da ni da abin da kai baka yarda da shi ba baka yi? Shi kaga wannan akwai cin amanan ilimi. Da yawa suka dinga dawo da carbinsu. To wannan yanzu ce abin da Pantami ya yi. Bari ku ji abin da wasu ɗalibai guda biyu suka yi a Kano, shi yasa dan saka muku ji. Ba da ka ba saka, bari ku ji shi. A Kano yake, bari ku ji shi. Maganganun sa suna da tsayi, har ma ya ce Pantami ya faɗa jarrabawa. Da ku ji. Bari ku ji shi.
Barkanmu dai jama'a, da fatan an wuni lafiya. A gurguje, wallahi wani abu ne ya ɗaga mu hankali. Jiya muna zaune a nan Kano, sai wasu mutane biyu suka zo, na ji suna taɗi da abokinsa cewa Ahlus sunna ne, dan sun fito daga masallaci, cewa da mun daina riƙe carbi saboda wa'azin malaman sunna. To amma yanzu wani malami, professor kenan, Isa Pantami, ya yi fatawa. Na rantse da Allah sai gashi na ga mutanen da carbi a hannayensu sun riƙe, wai kuma sun ɗauke shi a matsayin addini. Abin da ya ɗaga mu hankali. To na farko ni dai wallahi tallahi ni ba malami ba ne, ba raddi zan yi ma Isa, ban kai ba, amma malamai sun masa wanda suka cancanta su masa. Wallahi tallahi mutumin nan yana bani tausayi, kuma duk wani mai hankali ya kamata a ce ya ji tausayin mutumin nan. Ya samu jarrabawa kuma ya faɗi, ya kasa cin jarrabawa. Wallahi ya samu jarrabawa kuma ya faɗi bai ci ba. A ce kana Ahlus sunna wanda kake da'awa akan abubuwan sunna, Amma yanzu saboda neman duniya, me kake nema ne a duniyar nan? Me kake nema? Mutane nawa ne ka sa suka dawo daga rakiyan abubuwa da suka daina yi na bid'a? Kwanaki kace carbin nan ba bid'a ba ne, mutane suka riƙa riƙewa, abun ya lafa. Yanzu kuma ka zo ka sake yin wannan magana, baka tunanin miliyoyin mutanen da zaka batar? Wallahi tallahi kana bani tausayi, professor, kana bani tausayi. Na rantse da Allah, akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi nake tunawa akan mutumin nan, abun yana bani tsoro. Shi yasa kullum, kamar yadda malamin mai ke ta addu'a, dakta yake ta addu'a kullum, shi wallahi kana fara ziga dakta zai dakatar da kai, ya ce Allah ya tabbatar da mu a kai. Saboda ƙarshen ƙarshen shine ya za a ce ka taso kana wa'azi, kana da'awan sunna, a ce ƙarshe saboda neman duniya ka zo kana yaba yan bidi'a, ka zo kana warware fatoyin da kai, kana ce zafin kai ne. To wannan kalma ta zafin kai da kake, wallahi wallahi ba zai tsaya ga matasan da kake zargin su yayin zafin kai ba ne, zai koma ne can kwalolo wanda ya hana wannan bid'a. Saboda me? Ai ba sai an fito, ba sai lalle manzo Allah ya fito ya ce bid'a ba kyau, a carbi ba kyau, a'a DJ ba kyau, wane ne? Manzo Allah bai da wannan lokacin da zai lissafo duk wannan jahilcin abubuwan hayaniya ya ce wa ba kyau. Amma in ka duba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum bi muhdathatil umur, annabi ya hore mu ga duk wani abubuwan da za a kirkiro, fa inna muhdathatin bid'a fa inna bid'atin dalala. To wannan an kare maka komai, ba a buƙata a zo a ce maka wai wane wane wannan kaza bid'a ne. Na ran manzo Allah da wuce duk sabbai ba wani ba su ma san shi ba. Yahudawa ne, arna suka fara yi, kuma har yau arna suna riƙe shi. Saboda haka gaskiyar magana, na rantse da Allah kana buƙatar addu'a, kana buƙatar addu'a. Ni dai on my own, wallahi kana ban tausayi. Ce saboda neman duniya, menene za a baka a duniyan dan Allah? Ka girma, ka fi shekara 50. Yanzu duniyan nan mutuwa ake yi, yara da manya da matasa mutuwa suke, amma kai daga shekara 50, gwamnan banza, gwamnan wofi, menene ya kai maka lahiranka? A ce kana warware fatoyin da kai shekaru aru aru. Wallahi tallahi a lokacin aboci kana daga cikin malaman da jama'a suka muku kyakkyawan zato. Lokacin da dakta ya fara magana a kanka a Bauchi, muna yara, na rantse da Allah da yawa ikonsa, dakta duk abin da ya faɗa da yawa lokacin mutane za su zo suna ta maganganu suna ta, wallahi tallahi daga baya a nitse wallahi sai abubuwa su fara tabbata ɗaya bayan ɗaya. Ba je ko ina ba, Allah ya nuna kai waye akan gwamna Isa ya guda. Kai tun akan gwamna Isa ya guda ka gama duk zubar da mutuncin ka a gurin yan Bauchi. Sannan kuma yanzu likafa ta ci gaba, ka tafi Abuja, ka zo kana warware abubuwa na sunna. Wallahi tallahi malamai ba su damu wadin kana da a ce wallahi abubuwan siyasan ka kake yi, dakta wallahi ba zai taɓa yin magana akan ka ba. Amma da ka fake da addini, wannan abin ya ƙona mana rai. Na rantse da Allah je sai da na kusa kuka da na ga mutanen nan su biyu wai su riƙe carbi suna da'awar wai da sun daina rikewa, amma yanzu wane wane ya ce su riƙe. Inna lillahi.
To wannan ne abin da ya faru a nan Bauchi. A taƙaice maganin yaron suna da yawa. Shi ya faru a Bauchi lokacin da muka yi ta nasiha cin a koma ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a koma a riƙe da hannu. Kawai sai wannan malami kwatsam kamar jarraba ya zo Bauchi, ya tafi Gwallaga, kawai sai aka mata tambaya ga carbi, ya dinga kwane-kwane, ya kawo maganan wane, duk har ya gama bai kawo maganan manzo Allah ko ɗaya kai ba. Amma duk da haka ya dasa mutane suka riƙe carbinsu. Ta me amfanin wannan dan Allah? Dan Allah ci gaba ne ko ci baya ne mutum ya je na abu na manzon Allah ya dawo ya rungumi wanda ba na manzon Allah ba? Ci baya ne. Sai za kullum malamin sunna yana tattalin mutane ne, yana kiransu su yi abin da manzon Allah ya yi, su nisanci duk wani abin da wani ya koda yana da kyau a ra'ayinka, a ganinka. Yanzu wani abin da malaman suke kenan, kwaskwarima kwaskwarima. Allah ya sauwaka. Bari mu je abubuwa na wani irga uku, ɗaya, biyu, uku. Muka ce carbi ya zama addini a wajen jahilai, shine na uku ko? To ga na huɗu. Carbi ya zama abin da ake bambance tsakanin musulmi da wadda ba musulmi ba a wannan zamani. Carbi ya zama alaman da ake bambance tsakanin musulmi da ba musulmi ba, musamman Kirista. Kirista an yi ka riƙe carbi ya ɗauko menene cross ya saka.
Dala a zamanin manzon Allah, a zamanin sahabbai, da carbi ake gane musulmi da kanin ba musulmi ba? Da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da kuma sallah, ba da bid'a ba. Allahi, yanzu carbi ya zama wai in kaga mutum ya sa carbi ko a motarsa, ko a wuyansa, ko a kunnensa, ko a hannunsa, ko a kirjinsa, to yana nuna kamshi musulmi ne. A'udhu billah. A'udhu, wannan kawai bai sa ka kyamaci carbi ba. Tunda ba shine alama zamanin manzo Allah, ba shine alama ba. Kirkira aka yi. Na nawa kenan? Na nawa? Na biyar, manzo Allah yayi umarni da a saba ma waɗanda ba musulmi ba. Haka ne ko baka ba ne? Khaliful yahuda, khaliful menene majusa, duk wanda ya ce ku saba musu. Dala riƙe carbi saba musu ne? Koyi ne da su. Kuma man tashabba bi qaumin fa huwa minhu. Ko manzo Allah sai da ya faɗa ce za ku yi koyi da waɗanda suke gabaninku. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, Yahudu wannan Nasara ya ce manhum. Sahabbai suka ce wanda mai koyi da suna Kirista da Yahuda ce in ba su ba su waye? Har ma manzo Allah ce da za su shiga ramin da mu kuma sai kun shiga da tsananin biyayya. Carbi yana nuna maka haka. Maulidi yana nuna maka haka. Koyi ne da su. Koyi ne da su. To wannan kawai ya isa ka kyamaci carbi in ka fahimci yadda aka ɗauke shi. Na nawa kenan? Na shida, ana kashe kuɗi a aikin banza a wajen sayan carbi. Kun san miliyoyin da ake kashe akan carbi? Kai ta kai mu alhazanmu da in suka je Makka, babban guzurinsu carbi. Aikin banza? China ba ake zuwa ake wannan ƙwayakin banzan sai a turo Makka. A Makka, a China suke yi, kafirai arna majusawa su suke yi carbi. Sai a turo muku kuma ku yi ta saya. Kuna ƙarfafa addininsu na Buda, kuma suna samun tattalin arziki a wurinku. In kaga kayan carbi a Makka daga China yake. Ana kashe kuɗi a banza. Carbi, wannan bai saka kyamaci carbi ba, kar ka saya. Wanda ya baka ma ka mayar masa. Carbi yana hana mutum halarto da abin da yake yi. Mai yiwa ba da ka fahimta ba. Bari mu maimaita. Carbi yana hana maka halarto da abin da ya kamata ka halarto da shi. Ba ya gane wannan magana? Kun ga masu jan carbi? Carbi akan sa masa alama. In aka ƙirga 33 sai a sa alama, 33 sai a sa alama, 33. Ba 99 ba kenan? To wannan alaman da aka yi sai ta sa mai shi kawai ja yake yi, yana ja, yana ja, daga ya zo wajen wannan alama ɗin sai ya canja. Idan yana subhanallah, subhanallah, in ya zo wajen wannan alama sai ya canja, alhamdulillah, alhamdulillah, sai ya canja. In ya gama alhamdulillah, alhamdulillah, 33 ya zo, sai ya kama Allahu akbar, Allahu, in ya gama sai ya canja. Zuciyarsa ba ta kan tasbihin da yake, amma inda ya tsune kana kirda don kar ka manta. Kana kirda don mene? Kar ka manta. Abin da yi da hannu sai ya halarto maka tasbihin da kake subhanallahi din yana zuciyarka. An fahimci wani ko? Duk malamai sun yi wannan bayani. Saboda haka nan masu shan carbi yawanci hankalinsu bai kan tasbihin. Abin da ke kansu menene? Kidanyawa. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Yawwa. Babban sharrin carbi, babban sharrin carbi da ya kamata duk wani musulmi ya nisanci carbi shine carbi ya kawar da sunnan Annabi. Sai sa Abdullahi Mas'ud da ya gansu a masallaci ya yaga, ya jefe su, ya ce ku fita waje yan bid'a. Ya tsinka ya jefe su da ce ku fita, kun zo da sabon abu addini. Saboda ya san Abdullahi Mas'ud yake cewa wata bid'a ba ta taɓa zuwa ba face ta kawar da sunna. Duk inda bid'a ta samu guri ta zauna, to akwai bid'a da ta cira, ta jifa da ita, ta maye gurin. To carbi ya cicciri, ya ciccibo sunnan manzon Allah, ya jefar da ita. Me sunnan manzon Allah? Yi da hannu. Yawa yawan jahilai ma ba san manzon Allah da hannu yayi ba. Wannan bid'ar ta zo ta kauda me? Sunna. Da Allah, ƙaramin sharri ne a ce bid'a ta kauda sunna? Ƙaramin sharri ne? To Allah, mai kishin sunna, ko dan wannan ya kamata ka kyamaci carbi. Kai jiba da abun banza.
Allah ya ji kan wazirin Kano, Isa Waziri. Lokacin ina Bayero University, muna diploma irin ta Arabic Islamic Study ɗin nan. Sai aka zo aka masa tambaya, aka turo da tambaya. Ce Allah ya ga wata malam, menene hukuncin wanda ya zagi carbi a musulunci? Sai ya daga carbi ya ce, carbi uwa ka carbi. Ya carbi uwa ka, ni ma na zaga. To ni kuma na ce Allah tsine mu carbi. Tunda ya zo ya kawo da sunnan manzon Allah, Allah ka tsine mu carbi. Ba fa na tsine masu amfani da shi ba, dan kar ka je ka canja magana ta. Carbin na tsine ma wannan itacen ko roban. Allah tsine ma carbi, ku ce amin. Ka carbi shege ne. Yayi tsiya. Ya zo ya kawo da sunna yi da hannu. Har ba manzo Allah ya ce fa innahunna mustantaqatin yawmal qiyama. Ce ran tashin kiyama za a nemi su yi magana kuma za su yi. Kamar da gabanka za su yi shaida. In kai alheri da su, su faɗa. In kai sharri da su, za su faɗa. To yatsunka waɗannan da kai tasbihi na dama da su, wala za su faɗa tashin kiyama gaban Allah. Za su ba da shaida ka samu tafiya aljanna. Amma carbi ba, da na bara, da na bana, da na shekara 10, da wani aka tashi da shi? Da wani aka tashi? Ba ɗaya da aka tashi da shi, aikin banza ne. A bola za su zauna. Yawwa, a bola. A ƙarshen carbi ma bola ne. Wala ƙarshen carbi ya gan shi a bola. Kai har a gona na wallahi na ga carbi. Saboda na san ana ɗiban bola ana kai, wala na ga carbi a bola ba da yawa. Allah sawwaka. Haka nan carbi yayi tsiya. Ya kawo da sunna. To abin da ya kawo da sunna ka zo kana karewa Fantami in kana da kishin sunna. Abin da kai da sunnan manzon Allah yayi ya kuma umarni. Yayi da shi ya kuma umarni. Ka zo da abun banza, bai yi ba, bai umarni ba, ko shi ya kake cewa ya halatta. To mu gaya maka da kai da wancan ba magana halacci muke ba, magana sunnanci muke yi. Ba muna magana cin tuwo ba ne, ba muna magana shan kunu ba ne, ba magana hawa mota ba ne, ba mashin ba ne, ba kafet ba ne, ba fanka ba ne, ba magana halal muke, magana shin sunna ne. Duk mai hankali ya fahimci wannan. Maganar sunna muke, ba magana halacci ba. Sunna muke, sunnan manzon Allah ne ya ja, ya ce a ja, wallahi babu. Ko hadisi ne rauni babu. Duk tsiyan malamin bidi'a bai sai kawo maka ba, sai dai dinga kawo maka hadisai masu rauni. Kun san dama 'yan bidi'a ba su taɓa kafa wata bidi'a ba face sun samu wani hadisi mai rauni sun fake da shi. Shi da shi min ma'akhizi ahlil bid'a isti'mal al ahadith ad-da'ifa. Yana cikin babban abun da ake kama 'yan bidi'a da shi shine amfani da hadisi mai rauni wajen kare wata barna tasu. Wala duk wata bidi'a ya ka samu dan bidi'a akwai hadisi mai rauni da ya kare da ita, duk kowace bidi'a. Yanzu maulidi baka ganin ƙarshe suka ce Allah ma ya maulidi. Ina hadisin yake? Ina hadisin yake? Allah ya maulidi. Ko ayar? Allahul musta'an. Na nawa muke? Muka ce tarbiya kawai da sunna ko? To na takwas. To na tara ko? Carbi ya kawo saɓani tsakanin al'umman musulmi. Sunna kuma ba ta kawo saɓani. Carbi ya kawo ko bai kawo ba? Ya raba kanmu abun banza, ya kawo saɓani. Yau har yau Fantami yana cewa halal ne, mu ko muna cewa bid'a ne. Kaga ya kawo saɓani. Da an tsaya ga sunna za a samu wani saɓanin? Dama ita bid'a saɓani take kawo. Duk bid'a tana kawo saɓani tsakanin al'ummar musulmi. Domin lokacin da kake so ka dasa bid'a ɗin nan, maƙiyin bid'a zai ce bai yadda ba, mu kenan. Kaga dole a samu saɓani. Haka nan carbi na tara, nukta ta carbi ya kawo saɓani tsakanin al'ummar musulmi. Su Fantami suna ce halal ne, mu muna ce a bid'a ce. Ya ka ko bai kawo ba? To Allah saɓani a tsakanin musulmi ba musiba ba ne? Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Allah ce kar ku yi saɓani. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Musun sha dinga mana gargaɗi kar mu yi saɓani. To ga carbi ya kawo saɓani. Har ya tafi ya dawo da shi. An manta da abu, ka farfado da shi. Me kai so ka cimma? Ga 'yan bidiya sun cika duniya. Suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah, suna izgili ma sunna. Ka daga wando su maka izgili, ga hadisai rututu. An Allah ya baka gashi ka bar gemu su maka izgili. Mace ta sa hijabi har ƙasa su mata izgili. Duk suna yi. Su sa wa jaki su sa masa gemu, su sa busu su sa masa gemu, duk suna yi. A wannan duk bai dame ka ba, bai dame ka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai sa wannan yaro na Kano da ya ce yana tausayin sa, wallahi ni ma ina tausayin sa. Wallahi ya fada jarraba kuma bai ci jarraba ba.
Bai ci ba. Ya fada jarrabawa. Wannan duniya a bar banza, manzo Allah ya kira ta mushen jaki, jifa, jifatun shine mushen jaki. Mai wari. Yau kana ci, gobe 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 ka rube a kabari. Ka tafi kuma ba za ka dawo ba. Me a duniyar nan? Me a duniyar nan? Balle ma yana cin alamun tashin kiyama mautul fuji'a. Sudden death. Mutuwa auke. Kun rabu mutum da daddare, da asuba ka ku zo kuna sallarsa. Da asuba ya mutu. Alamun tashin kiyama ne mutuwa lokaci guda, mutum bai kimtsa ba, bai samu damar istighfari ba, bai samu sulhu da mutane ba, bai samu ma damar mai da bashi ba, kawai ya mutu. Ko mota ta kashe, ko lantarki ya kashe, ko jirgin sama ya kashe, ko cututtuka na zamani su kashe. To gashi ne a wannan lokacin har duniyan ka nitsu da ita, bari ka ba da addininka a kanta, har ka nitsu da ita. Wannan shegiya mushe ɗin mu duniyar ɗin, wanda bai zo ba ma tana jiransa zai zo ya tafi, balle da ka zo kai yanzu jira ake kawai. Time ɗin da aka ɗan baka tafi. Wallahi mutumin ya faɗa jarrabawa, ya shiga jarrabawa, bai kuma ci ba, bai ci jarrabawa ba. In dai za ka yi compromise da sunna da addininka don wani abun duniya, wallahi ya faɗa jarrabawa, Allah ya faɗa jarrabawa. Allah ya keɓo shi. Allah ya keɓo shi. Ko ba ka ba ne? Mu addu'a muke masa, Allah ya keɓo shi. Dan mu ba mu san mutum da ya halaka. Wallahi ba bare a zuciya na nake sa cewa ne ya tafi wuta. A don ya tafi wuta me dai kare ni? Amma dan ka taba sunna da mu taba ka. Tattausayin ka da nake, wallahi ka taba sunna dan taba ka. Wannan shine gaskiyar magana. No compromise on sunna. Wallahi ba sulhu inda ka taba sunna ne, ba sulhu, wannan ka gaskiya ne. Ko ka ce za ka raya bid'a kuma da sunan sunna, ka fake cikin mu ka raya bid'a, wallahi ba za mu barka ba. Ka koma cikin su kawai, in ka koma cikin su domin san kalanka, amma ba za ka zo ba wake wake. Allah ya maka albarka, ba wake wake. Ko da yake yanzu kun raba wake da taliya wai ko da shinkafa. Na 10, babban abun, manzo Allah bai taba amfani da carbi ba, bai ce ayi ba. Don Allah in kai musulmin kirki na Ahlus sunna, don Allah abin da manzo Allah bai yi umarni ba, bai ce ayi ba, bai yi ba, me ya kamata ka yi? Ka bashi kuma ka tsoratar da masu yin sa. Kai gargaɗi, ka ce masa kai manzo Allah bai taba yi ba fa, bai ce ayi ba. Yayi akasin haka ne ma fa, da hannu ya ce ayi. Yanzu ka bar na manzo Allah ka ɗauki na wani? Kana da imani? Ka bar na manzon Allah ka ɗauki na wani? Har kana kwadaitarwa a zauna akan wadda ba na manzon Allah ba, har za ka iya faɗan wannan fantami? Har ka zuga jahilai. Yanzu ba za ka zo mu yi wannan aiki ba, mu mai da mutane zuwa ga abin da manzon Allah ya yi a lokacin da bid'a take haɓaka, sababbi suna ta fitowa. Yanzu kuna ga bana-banan nan fa 'yan bid'a suka fito da bikin ranan 1 ga Muharram, gashi suka fito da shi a nan Bauchi, har hutu aka bayar a wasu jihohi. Kun ga gashi bana ba ka fito da shi. To wallahi dan shekara 10 mai zuwa sai ka samu dan iskan dan bid'an da zai ce maka ai a ga wani abu ana yi, yan izala sun ko kuma su Idris sun zuwa su hana. Da ta tsiya da su. Gashi dai bana suka fito da shi, har an fada ba da hutu 1 ga Muharram. To wanda ya kirkiro kalandar musulunci ma Umar bai ba da hutu ba, sai yayi kuma shi ya kirkiro ta, to bai ba da hutu ba. Ba da hutu a irin wannan ranaku koyi ne da su wane ne? Da kafirai. Koyi ne da kafirai. 1st January, 1st October, duk aikin su ne. Children Day, Love Day, May Day, May Day, Workers Day, duk aikin Yahudawa ne. Ko manzo Allah ya ce mu saba musu. Ya ce mu saba musu. In kana kin shi sunna dole ka saba musu. Saboda kan nan lokacin da bid'a take so ta mamaye sunna, kai Allah jika, Allah ya ƙara yadda ma Abdullahi Mas'ud yake ga wasu tabi'i suna kusa da shi, ya ce ya da ku samu kanku, yaya za ku ji, ya za ku kasance na cikin damuwa in wani lokaci ya zo aka kawar da sunna aka kawo bid'a, urwatan ba da urwa, ɗaya bayan ɗaya, a ɗauke wannan sunna yau a kawo bid'a, a ɗauke wannan sunna a kawo bid'a, har ya zama sunna ita ce baƙuwa a gari, bid'a ta zama ita ce ƴar gari, kowa yana hababa da ita. Yanzu mun zo lokacin mu yanzu sunna tana nema ta zama baƙuwa a tsakanin mutane, bid'a ita ce ƴar gari ake hababa da ita, kuma a samu masu iddiyayin sunna suna kare bid'a din.
Da haka ni wallahi wallahi ba dan taɓa jan carbi ba, ba dan bari ƴaƴana su yi ba. Duk wanda zai ji magana ta dan ce masa ka nisanci carbi, addinin Buda ne ba addinin Musulunci ba ne. Yawwa. Yawwa. Alhamdulillah, mu yanzu masallacin mu da aka daɗe baka ga mai carbi ba, amma suna zuwa suna ja. Da ga mutum ba mu taɓa kun tsinka ma wani ba. Ka san wani yayi sharri, wai in wai carbi ya zo muna tsinka. A to ni ban taɓa tsinka ba. Iyakan mu faɗa mun faɗa. Amma a gidana kan a ba wanda ya saja carbi. A nan ina da iko. Yawwa. Amma yanzu nan na tsinka maka zaka ce ai kuɗinka ne. Ka saya da kuɗi na, na raka maka kuɗi. Amma ina? Yanzu ne ga taken huɗuba na zai fito. Kun san nake cewa in kaga kare yana sunsuna takalmi zai ɗauka ne. To ga inda zai fito. Alaramman malam wannan mutumi, kun san na yi wata magana. Nake cewa a hankali a hankali aka yi wasa sai kun ga Pantami wajen maulidi. Na faɗa ko ban faɗa ba ne? Me yasa na faɗa haka? Yana ya fara sunsunawa. Ka san ta inda yake sunsunawa? Bana har sun gayyace shi. Yanzu za su gayyace ni? Za su gayyace ni? Me yasa suka gayyace shi? Na biyu, babban alaramansa mai ja masa baki a Abuja ya je wajen maulidi bana gashi yana zaune. Alaramansa. Da Allah yanzu ni alarama na je wajen maulidi? Wala duk radda ka je ka ga mun rabu da kai har abada. Wala mun rabu da kai har abada. Wala duk radda ka je maulidi aka ganka, wala mun rabu da kai har abada. Har abada. Ba sassauci. Domin idan alarama na ya je, ya wakilce ni ne. Kuma in kaga ya je, ya san cewa na yi sassauci ne akan maulidi. Da ya san yadda nake wuta a kansa bai sai je ba. To kenan zuwan alaraman Pantami wajen maulidi me nuna maka? Yanzu ya san position ɗinsa akan maulidi. Haka kare in ka ga yana sunsuna takalmi zai ɗauka. Wata rana Allah ya sauwaka, la sama Allah, za ku iya ganin Pantami wajen maulidi. Tun daga alaramansa ya je. Eh? Hannun damansa ya je. Allah ya sauwaka. Allah ya keɓo shi. Eh, in ji wancan. Allah ya keɓo shi. Sun cika? To, alhamdulillah. Kamila ko? Tambaya. Bismillah malam. Go ahead. Wa alaikum assalam. Amin ya Allah. Game da kishin sunna, ka tuna wata magana da Malam Jafar, Allah ji kansa, yayi, ko mafarki yayi, sun yi sulhu da 'yan bid'a cewa ba zai soki ɗariƙa ba, in ya farka sai ya yi istighfari a wannan mafarkin da yayi. Gaskiya ne. Ai lokacin ana kiransu su yi maja ne a Kano, yadda ba zai soki ɗariƙa ba, ya ce to wallahi ko a mafarki yayi ya gani cewa ya yi sulhu da 'yan ɗariƙa ba zai soki ɗariƙa ba, to in ya farka sai ya yi istighfari. Ya san wannan mafarkin akwai shaidan a ciki. Gaskiya ne. Sulhu kenan ka da su ɓata addini ko? Ka da su ɓata addini? Allah saka. Na'am. Alaikum assalam. Amin ya Allah. Amin. Malaman sunna da muke magana a kansu ko suke iddiayin sunna. Eh. Wasu fitoyi ma in ana musu ba za su fito a fili? Shi wannan Pantamin a nan Bauchi wani tambaya me hukuncin karanta Salatul Fati, sai ce ku je ku tambayi masu shi. Kaga wannan ɓoye ilimi ne. Ina cin abinci maka haramun ne? Abin da ne da shi ka zo ka tambaye ni? Sai dan gyara maka shi. To abin da ya faɗa kenan. Me yake amsawa? Kaga wannan ɓoye ilimi ne. Kuma za ce duk wanda ya ɓoye ilimi ran tashin kiyama sai an masa linzami zuwa wuta. Ai ya san hukuncin Salatul Fati. Ma su suka ce tafi Qur'ani sau nawa? Sau 600 ko sau 6,000. Suka ce tafi ko daidai take. Idan kafa ɗaya yayi sau 600 kenan, ka karanta kafa biyu me kenan? Ka fi wanda ya karanta Qur'ani sau 6,000 ma. To ya kenan? Kuma yadda suka ce da aka yi wahayin Qur'ani ta ma haka aka yi wahayinta. To saukar aka yi kai, malaka ya zo da ita da takarda ta haske. Allah sauwaka.
Wa alaikum salam. Kai bako ne za ka yi tafiya, Allah sauke ka lafiya. Kana sauraro na. Baka taɓa zuwa ba sai yau. Kana shigowa ka samu nutsuwa, Allah ya ƙara maka nutsuwa, Allah ya ƙara maka nutsuwa, mu ma Allah ya ba mu nutsuwa. Kun yi magana da wani abokinka. Eh. Sai radda bana nan. Allah ya sa haka. Eh. Allahu akbar. To Allah ya tsare mu. Amin, mun gode. Wannan kaman bushara kake mu, Allah ya saka. Wallahi da'awan Albani da na Sheikh Jafar bata bayyana sosai ba kaman bayan ransu. Yanzu gashi muna begen su, muna kewan su, ina ma da suna nan a yanzu lokacin da bidi'a ta mamaye komai mu taru mu yaƙe ta. To amma yanzu yawancin malamai 'yan duniya ne, 'yan kwaskwarima, masu son gamsar da 'yan bidi'a, ko ba su ba ne? Amma akwai wani bawan Allah a Ghana, wallahi ku yi masa addu'a. Anas Taufik baya munafurci, baya zigza. Duk abin da ya fahimta wallahi zai faɗa, ko ka zage shi ko kai komai, wallahi wannan bawan Allah ina masa addu'a, Allah ya sa ya kai ƙarshe ga haka. Kada wani abu ya karkatar da shi. Baya tsoron ɗan bid'a, bai tsoron mai da a faɗa, wala ya khafu lawmata la'im, baya tsoron zargin mai zargi. Kuma haka malamin sunna ya kamata ya zanto. Ya zanto Allah kawai ka sa a gaba, ba ruwanka mai da su faɗa na sharri ko na makici, a alallahi tawakkalna. To da haka wannan bawan Allah a Ghana, wallahi wani kusa ne Allah ya ba su shi, Allah ya tsare shi. Yawwa, muna neman irin su da yawa wallahi ana Najeriya ga malamai da yawa, amma matsalar su suna so su gamsar da wasu wanda ba Allah ba. Shine matsalar, da kuma son abun duniya da son mukami da mulki ya hana su gaya mutane asalin gaskiya. Shine matsalan yanzu. Wallahi akwai malamai kan, akwai malamai, amma wallahi son duniya yana nema karkatar da su. Kuma ka san dama ba farkon ba, ƙarshen ne. Zara ga ya ce mutum yana aiki irin na 'yan aljanna, sai ya zama ƙarshe ya aiki na 'yan wuta ya tafi. Wani kuma Allah ya masa gamdakatar, yana aiki na 'yan wuta, sai ya rage ƙarshe ya aiki na aljanna ya tafi. To Allah ya sa mu ji har ƙarshe, mu samu kyakkyawan ƙarshe. Na'am malam, ga wani can, bismillah. Alaikum salam. Eh, yanzu ne ke bayyana wa mutane. A to ai da ba san shi ba. Tuntuni haka yake. Ah, to ai tuntuni ne na gano shi. Lokacin da na gano shi, mutane ba su gane shi ba. Gafa nan ya zauna ko tari ne a gidana yana ji. Ko tari, kai. Akwai wata magana da bai kamata in faɗe ta ba. Iyalansa suna zuwa gidana. To na batta, na batta. Wala da kun sha mamaki. Eh, na sani. Nisa wa menene? War rijal hawla rasul, eh. Da kullun kana zuwa. Sai ka fahimci akwai ƙarya a ciki. Ah, na ce maka shi jarrabawan da aka yi masa, in dai za ku yi minti 5 da shi kuna magana sai ya yi ƙarya. Wata ƙarya ma kai za ka ji kunya, amma shi ba zai ji ba. Kaga matsalar kenan. A gaban ka ya faɗa. Idan dare kafin gari ya waye, littafi 300. Kongi. Yawan gari ya waye da zuwa riƙa ɗiban littattafai. Littafi 300 ba. Page to page, littafi 300. To yau ko duk awa ɗaya kana karanta littafi 10, littafi 300. Wannan Allah shirye shi. Ku yi wata tambaya ɗin, Allah shirye shi. Bismillah. Akwai wata shubha ɓoyayya. Cewa ya canja fatawa. Yawwa, a baya.
Da wanda kuma yanzu yake suka yake cewa na zafin kai ne. Da ashe ilimin sa bai taka
Bai taka kara karya ba. Ai akwai shubhan da ya kawo, ina son samu lokaci ne in warware ta. Ka san yayi maganan cewa, irin maganan ce ɗauka, wai mutum ya ce wai bai canja fatawa. Ya nuna kenan baya karɓan gyara, baya kuskure. Kun ga inda ya fito ko? To wannan in ya haka yake nufi, to in ni yake nufi, to ya mun kazafi, ya mun sharri, kuma kun san haka. Ni ban ce ba na canja fatawa ba. Na kawo muku ma mafatoyin da Imam Malik ya canja. Na Abdullahi Mas'ud ma ya kawo. Shaida ne ko ba shaida ba ne? Sahabbai ma na kawo da suka canja fatawa saboda menene? Research. Amma maganan da muke nake cewa ba na canjawa. Ba zan yi wata magana akan wani Ko wasu kuma magana ta tabbata gaskiya don tsoron wani abu ko kwaɗayin wani abu in zo in canja ba, kamar da shi yake yi yanzu. Fatoyi ne ka bayar, Ƙur'ani da hadisi, lokacin kana Bauchi, ka zo ka ce duk wannan kayan su ne yaranta. To na ba fatawa ka canja ba, abin da kai ne ka zo ka rusa, shi ne muka ce ba za mu yi ba. Kaga shi ya kawo su jahilan da suke tare da shi ko suna takabbara, ba san cewa ga ya haɗa kai da gindi ba, sani ba, suna takabbara. Ai an musu uzuri, amma musu uzuri da jahilci, ba su bance shi ba. Ba wani mal ba na kawo muku Imamu Shafi ba, fatawarsa da ya a Masar, a Iraki, da ya zo Masar fa ya canja su. Kai daga gari zuwa gari ma za ka yi canja fatawa saboda yanayi, wanda duk mun karantar. A nan ma na faɗa. To kaga yanzu yana so ya wautar da hankalin jahilai, ya nuna cewa ai ni mutakabbiri ne, bana karɓan gyara, bana canja fatawa. Wallahi ƙarya kake, ba haka nake nufi ba. Waɗancan jahilan ma na Kano ai sun faɗi haka, na zo na mai musu da raddi. Na ce ai ga Arze ɗan ɗariƙa, ko da kika san na masa yaƙi, ya fito ta hauka na ƙyale shi. Wai Arze ne, Nura Arze. Na ce da aka kai shi kotu, ko ya jira aka kai shi kotu, sai ya zo ya janye kasafin da yau Malam Jafar, wai da shi aka je aka yi Boko Haram, ba ya janye ba? To sai fito yana ta haukansa, ai ban sake kula shi ba. To irin wannan ne ce ni ba dan yi ba. In faɗi magana akan mutum ta ƙarya, in na ga da kai ni kotu, in zo in ce na tuba ko na janye, ban taɓa yi ba kuma ba dan yi ba. Insha Allah ba dan yi ba. Yawa. Ko kuma ne faɗa magana kan ra'asul jarima, in zo kai ba hula ina so saka ina ba shi haƙuri, gara na mutu. Wallahi tallahi gara na mutu. Wallahi gara na mutu. Irin wannan nace ba dan yi ba. Amma sun sani ai. Kawai da masu so su rikita jahilai ne, sun san abin da nake nufi, sun sani. Amma ba wani malamin sunna da zai ce wai in ya ba da fatawa ya gano kuskuren ta ce ba zai janye ba, bai zama malamin sunna ba. Bai zama malamin sunna ba. Yawwa. Ayan Qur'ani ma akan saukar da wata, a zo a shafe ta a kawo wata. Nasaku ko ba su ba nasaku. To idan Qur'ani yana nasaku, me yasa mu ba da mai nasaku ba? Fatawan da muka bayar. Kaga wannan magana da ya faɗa shi, malam Allah ya maka albarka. Wallahi wannan shi ba na ji ta, ina son sama mata lokaci ne. Lokaci na ɗiba mata yasa gaban ta, Allah ya maka albarka ba barista. To bismillah. Amin, amin. Lokacin da yake da ai matasa da yawa suna zuwa, ya fa ja mutane fa da yawa fa. Ya fa ja fa, wannan ma ce yana zuwa, ya ja mutane da yawa. Lokacin da Isa Gude ya aure a Katsina. Ya yi rantsuwa ce wallahi kobo ba da saboda dukiyar gwamnati ba. A lokacin da kuma tirelolin da aka cika aka kai Katsina da kuɗin local government ne. Ya ce kobo, ya yi rantsuwa a gidan rediyo. A tun lokacin suka dawo daga rakiyarsa, tun lokacin. Yanzu matsalar take faruwa. Wannan matsala malamai da yawa sun burma. Sun zama 'yan barandan 'yan siyasa. Me suka burma? Wallahi ba aikin malamin sunna ba ne ya kare ɗan siyasa. Ko ya yi wata taɓargaza, ko ya yi wani sata, ko ɗan siyasa ya masa sharri, ko ya masa ƙazafi, wallahi ba aikinka ba ne, ka bar su, ba ruwansu. Ba ruwansu. In kai wasa ma za ka gansu a jirgi ɗaya suna sumbantan juna. Ba ruwanka. Ba da spokesman ɗinsa ne ya kare shi. Kun taɓa jina na kare wani ɗan siyasa? Wallahi ban taɓa yi ba ko ba dan yi ba. In dai ɗan siyasa ne, in ce a ai abin da aka faɗa kansa kaza kaza ne, ina ruwana? Mu sunna muke karewa. Iyaka bai wuce in na ga kana da ra'ayi in ce a zaɓe ka ba. Ko gane bai, in faɗi abin kirkinka. Amma wai wani wani maka ƙazafi kuma ni da zuwan kare ka, ni kai wani abinci ai baka san, wai ma baka ma sani ba. Ministan mai a ƙara mai ce bai sani ba. Ministan mai ka ce bai sani ba. Aba jama'a, aba malamai ba su koma kenan kare 'yan siyasa. Ina ruwanka ɗan siyasa? Ka kare shi, ya kare kansa, yaran su kare shi. In zaɓe ya zo in ka kirki ka ce a zaɓe shi, wannan ba laifi ba ne, amma kare shi a babu. Kura ta ci kura, kura ta ci kura, bar su su zagi junansu, bar su yi kazafi wa junansu. Siyasa ma abin da suka faɗa, rukuninta da Malam Isa ya gwada tsohon gwamna ya faɗa ce rukuni biyar ne. Akwai ƙarya, akwai munafurci, akwai saba alƙawari, akwai cin amana, yaudara.
To waɗanda suke da wannan siffa, ka shiga cikin su ka yi me? Ka karawa, ka kare mai yaudari, ka kare macin amana, ka kare makaryaci. Ga bidiyon a Gwallaga ya faɗa. To ka kare shi? A'a, duk jituwanmu da kai wallahi ba dan kare ka ba, duk jituwanmu da kai. Kare kanka, ko kuma sa yaranka 'yan siyasa su kare ka. Ni yaranka ne? Ne shafe ni sunna nake karewa, ba dan siyasa ba. Amma ina da ra'ayin ka dan iya cewa ayi ka, amma wani corruption da ake zargin ka da shi, ko wani zargi, ko kasafi aka maka, ko sharri, to ba aiki na ne ni mai karantarwa zan kare ka ba, ba ruwana. Ku je can ku ji. Awa, mutane nawa ne suke faɗa da juna tsakanin 'yan siyasa yanzu a haɗe suke? Mutane nawa suke rabe yanzu zo sun haɗu saboda interest ɗinsu? Mutane suke aiki da interest, shi na ka zo kana karewa. In ka gansu a rana yau, gobe ka gansu a inuwa. Gobe in ka gansu a inuwa, jibi za ka gansu menene? A rana. Haka suke. To ina ruwanka kai? Saboda haka malam, Allah ya saka maka da alheri. Ba aikinmu ne kare 'yan siyasa ba, su kare junansu. Yawwa, a gurguje time. Daga Kano kake, ka zo don ka, to amma mun neme ka ba mu same ka ba, ba ka tafiya kai ba. Na ce ka je ga wurin kwanciya ga komai, muka zo mu same ga malam sai aka ce ya neme ka bai ganka ba, kuma ka dawo ba a masallaci, kuma mu shirya maka wuri ka kwana masallaci da sauro. To shikenan. Eh, na'am. Eh. Na amsa wannan muƙabala, eh.
Wallahi har raina nace lokaci ne da Allah zai wanke Malam Idrisu.
Lokaci ne dai Allah dai wanke ni. Allahu akbar.
Magana da yake yi akan Isa Albani.
Eh.
Sai gashi na ga a can Kano da Barista ne.
A can Kano. Eh.
Da yayi magana kuma malam ya maka adalci.
Ya na ga daga maganganunsa. Eh.
Mutane da yawa fara fahimta kuma suna gaskatawa.
Eh. To alhamdulillah.
Wallahi malam, ni shaida ne a can Kano.
Eh.
Mutane irin masu ƙarancin fahimta.
Karancin fahimta.
Suna ta zagi da molanka.
Zagi, zagi, a to wannan sai a fita sha'aninsu.
Alhamdulillah malam.
Ana fahimta fa yanzu ba. Wato dan mu ba mu alfahari ne, amma wallahi da'awar da yanzu take samun karbuwa, da'awar mu tana ciki. Allah sa kuma ta karbu. Kuma mu Allah ya ba mu ikhlasi, ya sa duk abin da mai domin sa. Wannan shine addu'ar da ya kamata kuma. Na'am, eh.
Magana da kai akan symbol ne nuna wannan musulmi.
Akan eh. Eh.
Wallahi malam, na yi aiki da wani Kirista.
Kai aiki da wani Kirista. Eh.
A lokacin ni ma ina riƙe carbi.
Kai ma kana riƙe carbi. Da ya ga ka ɗauko carbi,
Tafiya yake yi, shi ma je ya ɗauko carbi.
Ya je ɗauko. To ai ni kan na gani ne. Mun taɓa lokacin ina legal ta Misau. College of Legal and Islamic Study. Mun shigo mota irin 504 din a wannan lokacin, ina jin a 86 ne ko a 87 ne. 1986 da 7. Muna tawa da wasu Kiristoci, mun zo daidai kusa da Darazau. Sai lokacin sallah yayi. Sai muka yi wa direban magana. Ce ga masallaci a Darazau, mu tsaya mu yi sallah mana. Sai ce to. Yana ratsewa da yi sallah, sai wasu Kiristoci suka ɗauko cross a jakansu. Don lokacin da za mu je sallah din, akwai waɗanda musulmai sun fito da carbi, za su sauka su yi sallah da shi. Suna ga sun fito da carbi kuma za mu je mu yi sallah, sai suka fito da cross suna sakawa. Ba mu ce musu komai ba. Muka je muka yi sallan mu, suka rataye cross ɗinsu a wuya. Musulmi mu suna jan carbi, su kuma sa ga cross a wuyansu. Ka gani me yake nuna maka? Sun fahimci cewa wai carbi wata alama ce ta kai musulmi ne. Allah sauwaka. Na'am, a gurguje, eh.
Allah ina neman alfarman nan ganka.
Eh, na'am. A insha Allah muka yi sallah da mu gana, ba matsala. Ma mu tare, bismillah. Ga wani dan kanan ma can, bismillah. Kana wasu ma mai masallacin namu fa. Bismillah Muktar. Al'amarin carbi ba ƙaramin abu ba ne. Jiya jiya kai karatu, kai rubutu a social media akan carbi. Sai da wani ya kafirta shi, to kun ji. Kaga ce wallahi sai da wani ya kafirta shi akan carbi, ko gani ba ne. Kun ɗauki carbi abu kankani ne, ku yi bincike. In dai har akan abun da aka kafirta mutum kuma a ci abun ba addini ba ne, haba malamai. Ya kai kafirta ka gaya mana. Wai ya zagi carbi. To carbi uwaka, mun zage ka. Mu ma kenan mun kafirta ko? Carbi uwaka carbi. Ta Malam Isa Waziri, mu ma mun zagi carbi. Sai kai ta sa mana kaula sai. Wato jahilci shegen abu ne. Jahilci cuta ne da bata da magani sai karatu, kuma ba lokacin karatu din su waɗannan.
Kan carbi ka kafirta mutum. Abinda manzo Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba su ma san da shi ba. Abun ma da ake so a jingina tsakuwa ce da ƙwallon dibino. Suna so a gaban su. To nan ma bai tabbata ba. To sai yaya? Ka jingina abin da bai da tushe? Abin da bai da asali ka zo ka jingina da shi? Ai dole ka faɗi. Bismillah malam. Allah sun daɗe suna kafirta mutane akan carbi. To kuma malamai masu kare carbi kun ji ƴan bid'a suna kafirta mutane akan carbi, sai ku ci gaba da kare shi. Eh, masu ƙaryan sunna. Kun ji ƴan bid'a kafirta mutane suke akan carbi, ku kuma ku fito kuna karewa. Allah ya sauwaka. Can. Wa alaikum salam. Amin, amin, amin. Sako na isa. Eh. So kai makwabci da shi. Eh. A garin Bauchi. Ba inda baka bi shi ba. Wani gari ne kawai, amma inda a Bauchi ne duk inda ya shiga ka shiga. To. Dalilan abin da ya sa ka daina bin sa, ka daina bin sa, eh. Na farko, ƙarya. Yana ƙarya. Eh. Yawa. Ta. Ta. Ka ƙara gaskata. Mutumin da ya ce a duniya bai taɓa neman taimakon wani abu ba, duk duniya ba ka yi ba ne? Tun yana yaro bai taɓa neman taimakon wani ba. Har iyayensa ya ce bai taɓa neman taimako ba. Sai ga wani wanda lokacin yana makaranta, abin su kwaɗa ɗinsa ma ya zauna yana ba shi abinci, ya ce, "Konki." Allahul musta'an. Malam ya isa haka, bar faifai nan ba shi kawai. In aka buɗe wannan faifan yana method da yake amfani da shi.
Malam, kamar yadda ka faɗa, yana amfani, yana sani, yana neman yadda ne a wajen mutane ba wajen Allah ba. Yasa ko da yaushe in zo zai magana malam, zai dinga sa ƙarya saboda mutane Su gamsu da shi.
su gamsu.
Wannan method yana bala'i amfani.
Yana amfani da shi, wani tabbas, tabbas.
To malam, yanzu a unguwarsa ma nake faɗa ma, har matan aure suna da garkensa. Duk wanda na ɗora mun magana da kai akan shi, mutane da suke ce mu na turo musu bidiyo ba adadi. Da a yanzu haka anguwan ma ba a tare da shi, in ya zo ba wanda ya kula shi. Saboda kowa ya gane.
A to alhamdulillah, tun dama mu abin da muke so a gane shi, saboda kada ya yaudari mutane. Ka san kamar ba babban cuta kamar mutumin da yana da wayo, yana da dabara, yana da salo, ta ƙarya ma zai iya ɓatarwa, ta yaudara zai iya ɓatarwa, ta muƙaminsa zai iya ɓatarwa. To wannan dole ne a yi bayani a kansa ƙarara don mutane su gane. Ƙarara ba sakayawa. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Idan mutum yana ɓatar da mutane zai yaudare su, to a ambaci sunansa a bayyana daidai ne don a san shi. Amma ba haka ba, ba buƙatar wannan maganganu a nan, ba ma buƙatar su gaskiya, ba ma buƙata, ba ma buƙata. To amma ya yaudari mutane da yawa, ya kai su ya baro. Sai yasa irin waɗannan ɗaukan addini a wurinsu hatsari ne. Wallahi hatsari ne kar ka ɗaukan addini a wajen waɗannan. To da ka ɗauka daga baya zai ce maka abin da ya faɗa da yarinta ne? To ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Aya ma akwai ta yarinta? Hadisi akwai na yarinta? A kai haba da Allah, mu wuce da Allah, mu wuce wannan da Allah. Yanzu wannan faifai mun rufe shi da Allah. Kawo wani mun rufe. Malam kawo wani. Amin, amin. Da ya ce zafin kai ne. Eh, duk zafin kai ne. Eh, Malam Jafar zafin kai yayi, Albani zafin kai yayi, ni ma zafin kai ne, Nasiruddin Albani zafin kai ne, Bakar Abu Zaid zafin kai ne. Duk wanda ya saba masa akan carbi dan zafin kai ne, shine ke kan daidai. Eh, shine ke kan daidai. Yace da shi ma kansa baya riƙewa ba, yana cikin masu cewa carbi biɗa ne, amma yanzu ya dawo, yanzu ya gane. Amma kuma bai kawo mana hadisin da yasa ya gane ba, bai kawo mana ayar da ta sa ta gane ba. Eh, to amma mun sa abin da ya ganar da kai, mun sani. Eh, ci gaba. Alaikum salam.
Su mutane wani jama'an da suke wajen Bauchi ba su san shi ba.
Mutane suke wajen Bauchi ba san shi ba. A bar wannan magana, bari. Yanzu an gane kai ko, bar wannan magana. Malam, ni ba a cikin abin da faɗa 100 fa ɗaya na faɗa ba. Ku bar wannan magana, ku bar ta kawai. Ku bar ta. Malam Sagiru, bismillah. Alaikum salam. Jahilci yayi kanta. Da mutane son asali na addini, wannan ƙa'ida a tawakkuf. Al-asl fil ashiya al-ibaha. An gama. Wallahi. Ƙa'ida ce usuliyya.
Cewa asali a ibada ka ja ka tsaya ka yi tawaye, ba za ka yi komai ba sai an ce ka yi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Amma abin da ba ibada ba ka yi sai an samo nassin da ya hana. Yanzu idan na ci wani abu ka ce mun haramun ne, to kada nema dalili, ka kawo dalilin da ya haramta. Yau in na hau wani abun hawa ka ce mun haramun ne, to kada nemi dalili, kawo dalilin da ya haramta. Yau in na sa wani sutura ka ce haramun ne, kai za kawo dalilin da ya haramta. Amma ibada in na yi, ni za ka tambaya wane mai dalilin ka, ina ka gani aka ce a yi. To shine wancan ɗan bid'a ɗin, ɗan bid'a, ɗan Tijjaniya yake mun tambaya wai ina ne manzon Allah ya hana jan carbi? Wai ya hana, ba fa ya umarni ba fa, a wai ya hana. Ɗibgegge wanda bai san inda aka sa gaba ba addini, kuma wasu suke karantar da mutane wai haka ɗauki addini wajen waɗannan, ai kai asara. Wallahi duk wanda ya ɗauki addini su wajen malamin bid'a ko mai iddi'ai malanta, wallahi ya halaka, wallahi ka halaka. Ko malami mai ƙirƙaryen sunna mai son zuciya kace za ka ɗauki addini a wurinsa, wallahi ka halaka. Domin zai batar da kai da son zuciya, zai batar da kai da ƙarya. Wanda kunyan Allah bai hana shi ƙarya ba, shi na ka ɗauki addini a wurinsa? Ai wanda ya kamata mu fara jin kunya shine Allah. Wallahi ni dan yi wani abu na ƙarya, wallahi nakan ji kunyan Allah. Wallahi nakan ji a jikina ce kai yanzu in na yi ƙarya Allah fa ya san na yi ƙarya ba ja. Me zan ce masa? Wallahi sai na noƙe. Ta amma kai ƙarya? Kai ko zamanin jahiliya wallahi ba su yarda da ƙarya ba. Sun yarda maƙaryaci ba mutumin kirki ba ne. Ku karanta kisan Hirakal da Abu Sufyan. Yace ya samu wani point din da dai ƙarya, ga point da dai wa manzon Allah ƙarya, Muhammadu ƙarya ce kai sai tuna ƙarya, mutanen kirki ba su ƙarya. Lokacin fa yana kafiri. An zo daidai point din da yi wa manzon Allah ƙarya, sai ce kai ƙarya ba ta mutumin kirki ba ne. Lokacin fa yana kafiri. Ba ai kai to a tarihinsa a ce ya taɓa yin ƙarya ba, ya ce da yayi ya samu gurin. Amma kai a matsayinka na musulmi ahli suna ka riga ƙarya, kana juya abubuwa. Allah ya tsare mu. Ƴan uwa time to lokaci bana mun yau mun dan gota to can ƙarshe. Muna jin ka, kai ne anta. Amin amin. Eh. Kana Bahrain? Bahrain kake? You are welcome. Ya kai su ziyara Bahrain. Ejen masu jin biza ya sa an cuci mutane kuma ya musu ƙarya. Bayanan da ya yi cewa mutane ma a Bahrain. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kun ji ko? Wai mutane ma a Bahrain suna neman da su ba su zakka sun rasa saboda wadata. A duniya ne za akwai da suke neman su ga mana mu yi biza mu tafi mana. Kaga da mu yi biza mu tafi. Allah ha mu je mu wani a gona ga inda zaka je a baka dala da dinara ana neman an rasa. Yau ko balarabe ɗaya baka zakkan dala miliyan 1 irin miliyoyin su, ai ka warke ko baka warke ba shi wannan da ka daina ma aiki aluminium. To kaga wannan ƙarya ce. Ka coin ko yan mining agent na Najeriya suna kotun maganansa ana yadawa a cuce su a karɓi kuɗinsu. A to ya halatta musu, ya halatta musu a daidai wani lokacin aka mene aka hana biyan 'yan Najeriya visa. To aka ci ko? To ka gani, kaga ya cuce su da ƙarya. Ka gani, na ce muku in muka buɗa akwai abin da mun rufe su ne, akwai there is time. Wallahi akwai abin da ba mu son mu buɗa su. Wato mu kasan cutar mu da yayi shi fa ɗan boko ne, layinsa boko ne, sai ya shigo addini da rigan addini don ya cimma burinsa da yake so ya cimma ta bokon da yayi. Kuma mutane da yawa ba su fahimci wannan ba. Professorship ɗinsa da ake ma argument a kai ba kan addini ba ne. Diploma wannan bai da ta kan ilimin addini ko digiri. Information technology ne da computer. Me ya haɗo ka da harkan addini har kana ce ma waɗansu masu zafin kai? Me ka karanta addini? In hadda ne, gardawa ma suna da hadda, kuma su ne gayyan mai tatsi ne.
Ko ba suna gayyan Mai Tatsi ne suka cika motarsa? Suna garda suka cika motar Mai Tatsi ne, ya halakar da su. Wala cutan da ya mana da ya shigo da rigan malanta, jahilai ba su gane ba, amma tsantsan ɗan boko ne, addini ba layinsa ba ne. Ai na ƙalubale ce, gaya mana abu ɗaya da ya ƙware ya zama professional ɗinsa, professionalism ɗinsa kan addini, ya gaya mana. Tafsiri ne, matsalawar hadisi ne, fiqhu ne, shari'a ne, tarihi ne, luga ne, ya gaya mana ɗaya. Kuma wajen wani malami yayi, wace makaranta yayi, wace makaranta yayi? Kawai bakon haure ka zo kana bata mana sunna. Ah, to alhamdulillah, tun da ya shiga rigan addinin ai ya ci. Wallahi ya shiga ƙarƙashin Buhari ne ma da sunan addini, ba ku sani ba. Mu mun san abin da ya faru a Makka, da sunan addini shiga Buhari. In yan boko ne, akwai da sun dama sun shanye a gabansa ma, suna da yawa, amma rigan addini ya shiga. Ko ba ku ba gane ba ne? To kuma yanzu da rigan addini yake cutar da mu. Maimakon ya wala inda siyasa dai ya je, mun sallama, ya je abunsa. In boko sa ne je yayi, ba mu ce boko haramun ba ne. Kai aikin gwamnati mu ce haramun ba ne, amma ka shigo rigan addini kana kuskure ma fatoyin malamai, wannan ne ba za mu barka ba. Wallahi tallahi ba za mu barka ba. In ma kai wannan tunani, to kai kuskure, ka gyara. Yawwa, sai za ka ga yanzu nan aboci yara ƙanana suka fito suna ta mayar masa raddi almajiranmu, da ba buƙatar ma ni in ce wani abu. Na'am, akwai ɗan jarida. Oh, to Malam Bahrain wanda fito daga Bahrain karisa, an hada da 'yan Najeriya biza kuma shi ya jawo musu. Magana ta ƙarshe, ka bi duk hanyoyin da aka bi a nusar da shi, ya gagara, wayansa ba za ka samu ba. Familin matarsa. Don Allah jibi, je ka tambayi ATBU wadda suka yi lecturing tare da su. Tun da ya samu mukami suna communication da su, tambayi ga sunan su suke faɗa, tambaye su. Ga ATBU dai ka zauna ga kujerar mutum, colleague ɗinka ne, yana karantarwa kana karantarwa, tun da ya tsallaka suna iya waya da su da shi. Kai alaramomin sama da ya bari a nan Bauchi, alaramomin sama nan, alaramomin sa nan Bauchi suna communication. Ah, Allah malam, Allah malam, ku bar wannan magana da Allah. Malam, Allah saka maka alheri da Allah mai da kai Bahrain lafiya. Mu dai abin da daga cikin ƙarairayin sannan da akwai ƙashin gaskiya da nasa ɗalibai sun tafi Bahrain, a ce ga ƙasar da yanzu ana neman masu karɓar zakka ma an rasa. Kai, da kun je kun karɓo. Yau da nemi kuɗin biza ko ku tafi kuma ku taimaki 'yan uwanku. Allah sauwaka. Eh, gaskiya ne. Kai, kun ji abin da wannan ya faɗa? Wallahi wannan ne ma shine tunanina. Yace Pantami da Sunusi Lamido ɗaya suke. Kun san dalili? Sunusi Lamido ɓarnar da yake wa musulunci bai yi ta ba sai da ɗan karanta ɗan larabci, ya sa rigan musulunci da ita ke ɓarna, yake warware fatoyi na sunna, yake kawo ɓarna akan shi malami ne, kuma jahilai sun ɗauka malami ne, alhali ɗan boko ne. To haka Pantami yake, daidai suke da Sunusi. 'Yan boko ne suka sa rigan malanta, suka sa rigan addini, suka shiga suka yi masa kaca-kaca. Kai Malam Jafar, ka tambayi tsiyar da suka yi da Sunusi. Saboda lokacin sai Malam Jafar ya ba da fatawa ta sunna, sai ya zo ci shi ma ya sa rigan malanta, sai ya warware Malam Jafar da ƙarya. Haka suka dinga yi har Malam Jafar ya rasu. To shi ma wannan haka yake. Haka da Sunusi da Pantami 'yan boko ne, suka sa rigan malanta, suka shiga rigan addini, suke ba da fatawoyi na ɓarna. Wanda haka yake, ko kaki ko kasu haka yake, duk abu da haka yake. Sai dai mu ci Allah ya raba mu da sharrin su. Yawwa, wannan shine. Yawwa, na'am. Tayam to Malam Sagiru, tayam Malam Sagiru. Wani ɗan jarida yake cewa lokacin da ya samu labarin an bashi minista, ya ce yawwa, dama abin da yake nema kenan ya samu. Ɗan jaridan me yasa ya faɗi haka? Saboda ya san shi, ya san shi. Yawwa, man ahabba shay'an akthara min zikrihi. Ai ya san me yake faɗa, suna tare. Allah ya sauwaka, Allah.